Amma kullum a cikin 'yan daba kike. Ta haka zan yadda ki zamo ma'abociyar rayuwata?
Duk abin da ka faɗa haka yake. Ka fi kowa sanin dalilin da ya sa na tsinci kaina a cikin wannan ƙaddara. Kai ne, kai ne, kuma ka san kai ne sila. Ni fa ba roƙonka nake ba, kuma alfarma ɗaya zan iya maka a rayuwa. Ka sani ba zan gaya maka wannan alfarmar a yanzu ba, sai mun sake haɗuwa a karo na biyu.
Sadiya kenan. Ya aka kika san wannan al'amarin?
Ka sani ina bibiyar ka dare da rana kamar yadda mayunwaci ke neman abinci. Yanzu kana soyayya da Farida, 'yar gidan Alhaji Abba Minista. Har ma an sa muku ranar ɗaurin aure.
Gaya min zaɓin naki guda biyu.
Wannan zaɓi guda biyu shine alfarmar da na ce zan maka, kuma sai a karon na gaba mun haɗu sannan zan gaya maka. Ƙaura, Barnabas, ku zo mu tafi.
Sadiya, zan kira ki a waya in anjima.
Au, dama har yanzu kana da lambar wayata ne? Ka fi shekara guda baka ɗauki rana ba. Ni na yi tunanin ma ka goge lambar wayata.
Ban goge ba, ina tare da ita.
Shikenan, sai na ji ka. Yanzu ne lambar wayata za ta yi maka cikakken amfani. Sai an jima.
Ni ke na sani kuma ke na riƙe lakanin soyayya ta. Ni Hidaya kike ce da kika san sunan da ake cewa. Duk wanda zai raba ni da ke na ɗauki ɗamara ta yaƙi. Buri a rayuwata yau a ce na kai ki ɗaki. Mai so na matso kusa kar da ki bar ni in yo hawaye. Ki cikawar zuciyata sannan muradi na raina. Alfaharin so da ƙauna babu ke na ɗimauta gwara a ce babu raina. Hidaya, Hidaya.
To Ahmad, na dai kawo ka kamfani.
Ya yi kyau.
Wai ni duya na ganka ma ka yi wani iri ko magana ba ka sanyi.
Babu abin da yake damuna, kawai dai yanayin gari ne.
Wallahi babu wani yanayi. Haka kake so yanzu mu kasance mu dinga ɓoye wa junanmu matsalolinmu? Ka sani fa cewa yanzu daga iyayenka to wallahi sai ni a makusantanka. Kawai ka faɗa mu menene yake damunka.
Shikenan, tunda kin damu sai na faɗa miki abin da yake damuna, dole zan miki bayani. Wata ce a unguwarmu ta rikita min dukkanin lissafin rayuwata.
Sadiya Pretty kake nufi ko?
Ya aka kika santa?
Kana da mantuwa Ahmad, ka manta cewa shekara 3 na ɗauka ina bibiyar ka tun a makaranta? Na san fa dukkanin wani masoyinka kuma na san dukkanin wani maƙiyinka. Tabbas, Sadiya Pretty tana ƙaunar ka kuma soyayya mai tsanani ba ta wasa ba. A binciken da na yi, na gano cewa tun kuna ƙananu take son ka. Kar ka samu damuwa, ka kwantar da hankalinka, ni ɗin nan zan raba ka da ita. Rabuwa kuma zan muku ta har abada. Tunda dai ai ba a haɗa hanyar jirgi da ta mota. Kai ba rabanta ba ne, ni ce nan rabanka.
A'a Farida, Sadiya Pretty tana da mummunan haɗari. Saboda za ta iya cutar da ke ko kuma ta cutar da ni. Saboda na sani cewar babanta babban gwaska ne a garin nan kuma yana ba ta kariya. Ke ni fa ina ganin cewa ko da a ce kisan kai Sadiya Pretty ta yi, mahaifin ba abin da za a yi mata.
Na san Sadiya, Sadiya ta sani sama da shekaru 5 a baya. Zan je na same ta ƙafa da ƙafa makuwa, ido da ido mu zanta da ita.
A ina kenan kuka san juna?
Mahaifinta abokin kasuwancin mahaifina ne. A da akwai ƙarfin zumunci tsakanin gidansu da gidanmu. Kuɗi ne suka gindaya a tsakanin iyayenmu, shine ƙarshen ma'amala. Kuma ka san wani abu? Ni da ita kar ta san kar ne, ko shakka ba na yi zan maka tsakanin da ita.
A ranke daɗe. Ya magana kayan nan ne?
Na aika musu da miliyan 2, amma hanya babu kyau. Amma mun yi magana da shugabansu ya ce zai bani in bashi lokaci.
Ran shi daɗe, an gama wannan aiki.
Da kyau, Barnabas, na san baka da sanya.
Ran shi daɗe, jiya mun je kin ce za ki ba wa Ahmad wani zaɓi, amma mu kanmu ba mu san wani irin zaɓi ba ne. Saboda baki taɓa yin maganar da mu ba.
Daman komi na nake gaya muku ne? Barnabas, ba na son shishigi, kuma ba na son katsalanda. Kawai ka tsaya inda aka umarce ka.
Tuba yake ranki ya daɗe. Kai, ai kawai waya kifa ka tsaya inda aka tsaye da kai.
Yauwa ƙaura ɗan malam, ga sani ga kuma ratsi. Gaya masa dai ya ji.
Cau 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 Hajjaju, gaishe ki mai dukiya 'yar masu dukiya. Waya batun ɗaya waccan harƙallan ne, ban san ki da wasa ba. Kuma na ga wannan karin kin tsaida. Me ya faru?
Wannan kes ɗin ne na soyayya ta shi ya dakatar da harkar nan. Amma ku bani kwana 3 rak, komai zai dawo daidai.
Wai ke ranki ya daɗe, da gaske sai kin aure Ahmad ne?
Ba na soyayya da wasa, haka ma ƙiyayya ba na ɗaukata da wasa. A rayuwata duk abin da na sa a gaba sai na ga bayansa kuma sai na same shi. Ya zama dole tilas ko ana ruwa ana tsawa sai na samu Ahmad. Ita kuma sai ta rasa shi.
Wa kenan?
Hidaya. Ƙaura, akwai aikin da za ka yi min akan Hidaya.
Yaushe ne kuma a ina?
Sai bayan na zayyana wa Ahmad zaɓi na guda biyu.
Gani gare ki tauraruwar mata, kin shige cikin zuciyata. Soyayyar ki ta ga mai mini miki, sahiba ta zo mu zauna. Hidaya ni ke ce nake ra'ayi har ƙarshen rayuwata.
Haba baiwa Allah, magana nake miki biki gane ni bane?
Waye kai? Ni ban san ka ba.
Ya za ki ce baki san ni ba? Ni ne fa wanda kika tsinci hoton Farida na ce miki budurwa ta ce wadda zan aura.
Gaskiya ba ni bace, ni ban ma taɓa ganin fuskar ka ba.
Kai? Me ya faru za ki ce biki san ni ba?
Don Allah malam kauce ka ban hanya na wuce ko na yi maka rashin mutunci.
Hidaya, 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 Hidaya. Ni ke na sani kuma ke na riƙe lakanin soyayya ta.
Sadiya Pretty, tsohuwar ƙawata. Ashe dama rai kan garai?
Kifi na ganin ka mai jakoma. Ku ne ba kwa ganin mu saboda mu so ku gan mu ba.
Waye gaya miki haka? Ni idanuna sun fi 12. Kuma ko da yaushe suna kan abokanan hamayya, musamman gwaska irinki.
An yi bi kenan. Na san daman zaki zo wajena akan magana Ahmad.
Me za ki ce da ni?
Ki fita daga harkar wanda zan aura, sabida shi ne zaɓina. Kuma ke kanki kin san cewa bakin rijiya ba gurin wasan yaro ba ne. Ƙaura zan ji tsoro ko kuma Barnabas, tsofaffin yaran babana?
Lallai, kin yi kuskuren idan kina zaton zan yaƙe ki gar da gar ko kuma ƙarfi da ƙarfi, to kin yi kuskuren. Ba ka yaƙar abokin gaba face ka san sirrinsa, musamman akan abin da kuke hamayya. Kada ki sake ki hana Ahmad bin umarnina a bisa zaɓin da zan basa. Idan ko kika hana shi, tabbas zan buɗe ƙullin ɓoyen da kuka ƙulle ke da mahaifinki tun kafin ranar ɗaurin auren ta zo. Ko kina da wata magana da zaki yi ne yanzu? Ku zo mu tafi da Allah.
Tabɗija, ashe ni in idanuna guda 14 ne, ita nata guda 24 ne. Gaskiya kin yi kuskure da kika ankarar da ni ko kewa ce.
Dan ba da wannan bulo.
Ƙawata, wai dan girman Allah wannan ɗan guntun mutumin me amfanin shi a wajen ki ne? Kullum kike yawo da shi a tare da ke.
Kawa ba ki gane ba. Shi ɗin fi'e na ne. Kuma bari in faɗa miki raina kama ka ga gayya. Bari in ga miki wani abu ki sani ba. Shine kina idan ya kunna ni nake aiki. In bai kunna ni ba bana aiki. Bari ki jima dai. Kin ga ramin bera duk kankantarsa yana iya shiga duk inda ramin bera yake domin ya tono mana ya ga wani rami da wani rami da wani rami yayi. So da shine idanun nan nawa. Wannan shi ake kira ƙwaddaro, babban PA nawa.
Ba ma wannan ba. Me dalilin da yasa kika tura ɗaya daga cikin yaranki yayin yunƙurin kashe ƙawata Alawiya?
Saboda ƙawar taki kunnen ƙashi gare ta. Na ga ke ma sai da kika ja mata kunne. Kada ta kuskura ta tona asirinku da Alhaji. Waya aka yi min aka ce an gansu da Ahmad. Ni kuma na bada umarnin a kashe ta. So sai in ga kamar haka ta dagula mana aiki.
To wallahi wanda ya kawo miki wannan labarin ba daidai ya kawo miki ba. Alawiya ko sauraron shi ma bata yi ba. Hasali ma nunawa ta yi bata san shi ba kuma bata taɓa ganin shi ba domin ya ƙyale ta.
Ta ya kika san haka ta faru?
Abin da baki sani ba shine duk inda Alawiya take na sa ana binta a baya ba tare da ta sani ba. Kuma ana min rikodin ɗin bidiyo na dukkan wasu al'amura da take aikatawa. Bari ma ki gani in nuna miki zahiri.
Tabbas ƙawarki ba ta da laifi, amma zan baki shawara. Ki ba ta kuɗaɗe ta bar garin nan gaba ɗaya. Idan kuma ta ƙi, to haƙiƙan mutuwa ta ƙwanƙwasa mata ƙofa a koda yaushe. Saboda duk mutumin da ya kuskure ya kawo tangarɗa akan aurenki da Ahmad, ya jawo min asarar miliyoyin kuɗaɗe. Don haka ni ma na tabbatar sai na ja yayi asarar rayuwarsa.
Kimin iso za na zo fadar ki Hidaya tauraruwar mata.